الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na Alƙur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Isra. Za mu ɗora ne yau akan ayata 81 kamar yadda muka saba. Akwai tambayoyi guda uku. Sa'annan kamar yadda aka roƙi addu'a jiya a marar lafiya da shi da saura, muna musu addu'a Ubangiji Allah ya ba su lafiya. Ko wani yaro shi ma yana da buƙatar a taimaka mishi da addu'a, wadda tela ne, akwai kayan mutane a hannunsa kusan na miliyan 2, amma ɓarayi sun fasa shagon sun kuma kwashe kayan wasu mutane. Ubangiji muke roƙo Allah mayar masa da gurbi. Sa'annan kuma waɗanda suka ba da aiki su ma ya kamata su lura, don hakan ta taɓa samu na ba da ɗinkuna aka sace kayan. Ya zo yana cewa ya za a yi, na ce ba yadda za a yi, ni ma ko a gidana ne za a iya sace su, ka tafi kawai, ni ma na yi asara, in za a biya mu a lahira da ni da kai duk za a biya. Saboda haka idan irin wannan ya faru sai ya ga ba yi da ƙarfin da zai biya, ya iya ɗinkin ne kuma mutane suna kawowa, an kuma faka an kwashe. To kaga yanzu wannan in ka ce masa ya nemo miliyan 2 da zai biya kaya, akwai aiki. Akwai fatan cewa Allah ya mayar masa da gurbi. Shi kuma mara lafiya muna musu, wato muna masa addu'a Allah Ubangiji ya ba shi lafiya da shi da sauran dukkan marasa lafiya. Alhaji Manu Malalako, Allah Ubangiji ya kawo waraka, Allah ya kawo sauƙi da shi da sauran dukkan marasa lafiya. Banda wannan akwai tambayoyi da wannan yake cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara albarka a rayuwarka malam, ya sa ka gama lafiya, amin amin. Ya mai hukuncin wadda yake hira ta waya da mace mazi ya fito masa? To azuminsa dai ya ɓaci, sai ya rama wannan azumin, amma ba shi da kafara a kansa. Don haka wannan azumin ya ɓaci, sai ya rama wannan azumin. Kuma a irin wannan lokaci ya kamata mu sake jan hankalin matasa. Wato mutumin da yake da mata ma ana da buƙatar ya rinƙa nesa nesa wato da ita. Kai wannan abun naka ya ne? Ya rinƙa yin nesa nesa, musamman daga safiya zuwa har faɗuwar rana, saboda komai yana iya faruwa. Wasu suna da ƙarfin sha'awa, balle ma watakila ka ce ba damuwa ko kai dai ka zo ka sa hannu ka yi aka. Balle kuma mutumin da ba shi da mata, kila sabuwar balaga ce kuma yana zance da mata, to akwai matsala. Sannan muna kira da masu 'ya'ya, wato su daina barin 'ya'yansu mata haka kawai barkatai, kowane mutum sai ya zo ya ɗauka tafi da yarinya wani gurin da bai dace ba. Wannan bai kamata ba.
Mace tana da tsaro kuma tana da mutunci, tana da ƙima. Da haka idan mutum yana son ‘yarka ya zo gidanka ya hira da ita, amma ba wai kawai ya ɗauke ta su tafi wani guri shikenan a irin wannan lokacin. Za a iya samun matsala, sai kuma idan wani abu ya faru ko ciki ko an mata fyaɗe, ka zo ka yi ta kokawa da kanka, wanda ba da amfani wannan. Ya kamata ku ɗauki mataki. Tambayarsa ta biyu ce mutum yana sallah sai ya ga wani abu zai cutar da wani, sai ya yanke sallah ya je ya kashe wancan abun. Malam, meye hukuncin sallarsa? To babu wani abu idan dai ceton rai zai yi, in wannan abun zai iya halakar da mutum ko zai masa illa, dan ya yanke sallah ya tsamar da rai, wannan daidai ne. Saboda haka sai ya zo ya fari wata sallah ɗin, domin aikin da ya yi na tafiya da bugun abun da zai buga har ya kashe, to wannan wani aiki ne babba wanda ya shiga tsakaninsa da sallar shi, sai dai ya faro wata sallar. Amma an yarda cewa in ka ga makaho ko zai hau titi ko zai faɗa rami ko zai shiga wani abu wanda zai halaka shi, in ka yanke sallah ka ceci ransa, ka yi ibada, sai ka zo ka sake ɗora sallar. Ya ce ina bin wani bashi, tambayarsa ta uku kenan, ya ƙi biya na, sai na haɗa shi da hukuma, aka neme shi ya ini a division. Malam, ina da laifin, wato ina da laifin wannan wunin da ya yi a division ɗin? Eh to ai kai ba kai ne kace su riƙe shi tsawon wuni ba, inda biyan kuɗi kai kace su riƙe shi wuni guda, to za ka samu laifi. Amma a matsayin hukuma ka yi report ne saboda ya riƙe ma haƙƙi, kuma su bi hanyar da za su karɓa maka haƙƙi. To wannan shi ne. Su kuma a wajensu suna da nasu dokokin da suke aiki da su, wanda kila da su ne suka yi amfani. Amma matuƙar ka yi report, ba cewa ka yi a riƙe shi, ba kuɗi ka biya ka ce a riƙe shi ba, ka ce haƙƙinka kake nema, kuma dama an ajiye su ne saboda su ƙwata wa mutane haƙƙi. So babu laifi, ba ka da wani laifi a kai, in dai ba irin yadda wasu mutane suke yi ba ne. Domin akwai masu yi sai su ce to ina son ya wuni ya kwana, zan ba ku kaza. To in wannan ne zalunci kai, ka yi zalunci, kuma Allah kai ma sai ka shirya ranar da za ka shiga hannu, domin kamata dinu tudan. Amma in dai kawai ina bin sa bashi ne kuma yana da hali ya ƙi ya biya ni, shikenan. Kuma ko a musulunci ana tsare mutum saboda bincike. A musulunci ma in ana tuhumar mutum ana iya tsare shi har sai an tabbatar da laifi. Ina jin an ajiye Abu Zarri ma a hukumance, wanda sahabi ne, amma an taɓa ajiye shi a hukumance domin ana bincike sai an tabbatar. Wannan wani abu ne daban wanda yake da tushe da asali, ba matsala ba ce. To sannan sai abu na biyu wanda na ce zan je ni ofishin NEPA, kuma a ba kabara nake so amun ba, kawai amun shiru in faɗa shine kawai. Kuma Allah da ikonsa, tun jiya da daddaren da na tashi daga nan, na fara magana ne da Jos, don su ne headquarter inda ake daga can ake. Na fara magana da su daga can, sannan na yi magana da Bauchi, kuma na yi magana da nan Gombe ma. To Gombe matsalar da aka samu shine, na farko dai shi asalin manajan ma an masa transfer. Yau ne kuma sabon manajan ma ya handing over. Amma tun jiya da daddare muke magana da shi. Kuma yanzu nan bai wuce minti 15 ba kafin na taho, mun yi magana da shi. An samu drop na abin nan ɗinsu ya sauka, kuma babu wutar ce a ƙasa. Sannan gaskiya ba jihar Gombe ce kaɗai ba, akwai Bauchi, akwai Jos, akwai ina ne, duka suna da wannan matsalar. To amma dai duk da haka sun mun alkawari, kuma ina ga dai ko a yanzu wasu sun ɗan samu wutar a yau. Yauwa, ko a yau ɗin nan an samu wutar. Da haka ni ina taya shi manaja sabo Domin mun samu fahimtar juna ƙwarai da shi da gaske, kuma yana ganin daga nan da ya zuwa Litinin, Talata, komai zai yi kiliya in Allah ya, ba za a samu wata matsala ba insha Allah. Kamar su Bauchi, na samu labarin su da ma sun fara ma samun abun nan ɗin sosai. Kuma saboda wannan matsalar ɗin, gaskiyar magana, kusan wuni suka yi suna mitin. An yi mitin da safe, an yi da yamma, kuma kusan abun nan ɗin nan ma an yi. Wannan ya sa dai an ɗan samu wani improvement, amma insha Allahu a yi musu haƙuri. Kuma shi sabon manaja a raka shi da fata ta alheri, wanda Allah ya sauƙaƙa masa wannan aikin ya samu ya ci gaba. Kuma insha Allahu dai muna da tsammanin za a gyara abubuwa insha Allah. Wannan shine abin da ake ciki. Gaskiya na yi magana kusan har sau uku, ko kuma zan iya cewa sawu uku, amma dai duka insha Allah akwai nasara a ciki. Don haka muna ba mutane haƙuri, kuma da Allah a daina tsine-tsine da zage-zage. Idan an ɗauke wuta a ta tsine wa mutane, ku ta tsine wa ma'aikatan NEPA, ba daidai ba ne. Gaskiya a daina yin wannan abun, ba daidai ba ne. Kullum idan kana son aikinka da wani ya tafi, to sai kai ta masa fatan alheri domin Allah ya sauƙaƙa masa. Amma idan za ka yi ta buɗe baki kana tsinuwa, to wallahi shi ba zai gane aikin ba, kuma ba zai ci nasara ba, kai ma ba za ka ci nasara ba. Haka za ku yi ta wahala, saboda kamar yadda na gaya muku, bakunanmu nan da kuke ganin su, idan ba su faɗi alheri ba, in suna ta faɗan sharri, to sharri zai bi mu. Don haka a rinƙa fatar alheri. Kuma ma idan an ɗauke wuta, inna lillahi ake wa inna ilaihi raji'un, ba ihu ake a gari ba. Kuma idan an dawo da wuta, cewa ake alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Amma ba wai ai ta ihu eh da ana hauka kawai ana shirme ba. Ba wannan shine abin da ya kamata a yi ba. Idan kun ga wuta ta ɗauke, ku ce inna lillahi. Idan kuma ta dawo, ku ce alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Godiya ta tabbata ga Allah wanda da ni'imarsa ne salihan abubuwa suke cika. To sai Allah ya ƙara muku, saboda dama ya ce la in shakartum la azidannakum. Koyarwa ce da ake muku, ba kwa binta. Da kuna bin mu 100% ba za ku samu matsaloli ba. To amma kun rena mu, kuna ta cewa gardawa ne masu karatun Arabiya. Ina maimaita muku wannan kalma kullum saboda mafi rinjayen ku gidadawa suka ɗauke mu. Ni ba gidaje ba ne, ko daga gani na ka san ba gidaje ba ne wannan. Ba ni da gidadanci wallahi. Yawa, gara ma ka sani. Eh, ni ba ƙauye ba ne. Yes, ba ni da ƙauyanci, ba ni da gidadanci. Haka bai kamata ka rinka tunanin wai ban waye ba. Wallahi wayayye nake. Yawa. Ko ba gaskiya ba ne, malam? Yawa. Saboda haka wani ya rinka mun kallon wai antisocial. No, ni ba antisocial ba ne. Ko ba gane ba ne? Yawa. Banda wannan kuma sai abu na uku shine akwai kila waɗanda ba su sani ba, mun riga mun buɗe channel na YouTube tun kafin azumin nan, amma ba mu ba da sanarwa a kansa ba. To wasu suna kallo idan ana yi, shi yasa kaga wannan abun yana nan. So duk duniya ana iya kallon abin da ake yi a nan. Saboda haka waɗanda suke so su kalli abin ta YouTube shine za su yi amfani da abin da muka sa, shine channel ɗin shine Majalisin Sheikh Adamu Muhammad Dokoro. Wanda suka, ina zuwa dai, ina zuwa, waɗanda suka cika ne suka sa Sheikh ɗin, amma na ce kar su samu Sheikh, kawai su saka Majalisin Adamu Muhammad Dokoro. To sai suka je suka rubuta Majalisin Sheikh Adamu Muhammad Dokoro. Wannan kuma ƙari ne wanda dai ni ban ce ai ba, amma dai tun da su sun riga sun yi rijista da haka, to shikenan sai a bar shi a haka cewa Majalisin Sheikh Adamu Muhammad Dokoro. Akwai wani abu a wane ne da kuke sawa, baba? Head head wane ne? A ba yana kan group ba, a yanzu sanarwa muke. Da za mu bar shi akan group ne, ai da sai mu ba za mu faɗa ba. Amma idan ka ce yana kan group, ai ba kowa ne yake group ɗinka ba. Yawwa, saboda haka shi yasa me kuke karanta wannan HTT ko? Wannan ko baka sa shi ba, in dai ka sa wancan majalisin, majalisi din ba shi J din ba A ake sa masa ba, ɗaure shi ake majalisin, an gane shi ne. Amma dai kawai in ka sa Majalisin Sheikh Adamu Muhammad Dokoro, To zai baka. Kuma za ka ko Sheikh Adamu Muhammad da Koro kasa zai baka duka, kuma za ka yi ta ganin bidiyon waɗannan karatuttukan da duk aka sa a ciki. Kuma in kana buƙata live za ka kalli abin, domin yanzu haka ga mutum wajen nawa sun yi suna tafiya a kai kuma suna inda suke. A wannan kenan. Saboda haka za mu ci gaba daga kan aya. Akwai abubuwa kamar guda 24 wanda ba mu karanta su ba jiya, tare da cewa muna magana ne akan mulki har yanzu. To waɗannan abubuwa guda 24 za mu faɗe su. Abinda ake kira wazifatul Imam, ma'ana shine aikin gwamna ko aikin shugaban ƙasa, abin da ya rataya mu a musulunci a ofishinsa, abin da ya fi kamata ya ba da muhimmanci a kansu, akwai su guda 13. Sa'an nan akwai kuma abin da yake rusar da gwamnati, shi ba don hatsarinsa ya kamata mu faɗa, saboda idan gwamnati ta ɗauki wancan halin to za ta iya rushewa. Waɗannan duka muna taimakawa masu mulki ne, mun faɗi abubuwa kuma za mu faɗi abin da ya kamata su yi da al'umma. Ku kuma abin da muke so ku yi musu shine ku taraka su da addu'ar alheri da fatan alheri. Malam zai karanta mana wannan aya ta wa qul ja al wanda ya kamata a yau kan mu fita daga cikin al'amarin, kuma wannan hadisin shi ma ya zamanto mun kare da shi na ga abin da ya shafi shugabanci da wasu al'amura. Wannan shine. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, wa qul, ka ce ya Muhammad, ja al-haqq, wato gaskiya ta zo, wa zahaqa al-batil, kuma wato barna ta lalace ko ta tafi, innal batila kana zahuqa, lallai ita barna wato ta kasance wata aba ce mai gudu. Mala ya ce wannan tahdidun wa wa'idun lil kuffari Quraish, wa'adi ne wanda Allah yayi da kuma tsoratarwa ga waɗanda suke kafiran Qurayshawa, cewa tunda annabi ya shigo garin Makka to ƙaryarsu ta ƙare kuma ƙarya ta lalace, gaskiya ne za ta ci gaba da wato mulkan ƙasar Saudiya ko kuma wannan garin. Daga yau duk wata ɓarna an rusa ta, abinda zai jagoranci ƙasar Saudiya wanda zai zama shine shugaban ƙasa shine Muhammadu Rasulullah, kuma zai zamanto cewa zai kafa gwamnati ce ta adalci, ba gwamnati ce ta zalunci ba. Don haka kamar barazana ce ga kafiran Ƙuraishawa cewa komai nasu da ka sani zai rushe. Kuma hakan ɗin ya faru, da annabi ya shigo an kama sarkin a bayan gari. Don haka dukkan waɗanda suke ciki da mukamansu komai ya tsaya, gwamnatin kafirci ta rushe sai gwamnatin musulunci. Haka manzo Allah ya zo yana ɗaga sanda yana tura gumaka, wanda gumakan nan za mu ga hadisai da suke ko bayanan malamai wadda suke a ciki. Haka annabi ya rusa su yana cewa ja alhaq. Har shi kansa sarkin garin alfarma annabi ya masa, saboda roƙon da ɗan Abbas ya yi, ya ce sarkin yana da son mulki, don haka a girmama shi tunda an cinye garin, gwamnatin musulunci ta kafu, gaskiya ta tabbata, barna ta tafi, don haka a masa alfarma. Gidansa har yanzu yana a matsayin gidan yanci, duk wanda ya shiga gidan to ya tsira, ba za a yaƙe shi ba, saboda musulunci yanzu ya zo ya kafa daularsa, ya kafa gwamnati, ya kafa adalci. Wannan shine abin da ya faru, aka yi ma wannan Abu Sufyan wannan alfarma. Daga ƙarshe dai Abu Sufyan ya musulunta. Wannan ƙasa ta Makka gwamnatin musulunci ta kafa ta, kuma haka ake tafiya a garin Makka, wanda an kai matsayin da za ka ajiye kayanka a nan kuma ka dawo ka zo ka same shi. Kai ko kuɗinka ne ya faɗi ba mai ɗauka, saboda gaskiya. Gaskiya ta tabbata, ba coge, ba zare, ba zalunci. Haka Allah ya yi wannan. Fa innahu qad ja'ahum min Allahi alhaq, domin ai abin da ya zo musu ya zo ne daga wajen Allah, abin da ya zo musu shine gaskiya.
La mariya fihi, babu shakku a cikin wannan abun. Wala qila wa ko wala qila lahum bihi, kuma babu wani abu na cewa na zalunci ko na wani abu mai kama da haka. Wa huwa bi'isatun nabi wa huwa bi'isatullahi bihi, shine aiko da Allah da yayi, ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama da Alquran wal iman, da kuma imani, wal ilmin nafi, da kuma amfani, wadda ilmi wanda yake mai amfani. Wa zahaqa batiluhum, sannan dukkan barnarsu da suka kakkafa ta tafi. Wannan Ubangiji ya ce, ai mala ya ce ka fa innal batila la sabata lahu ma al haqq, domin ita barna kullum ba ta iya tsayawa a gaban gaskiya, ba zai yi ba. Gaskiya in ta tsaya to barna za ta tafi, ba zai yi su haɗu ba. Shi yasa Allah ya faɗa a wata ayar yana cewa bal naqzihu bil haqqi alal batil, ba haka ba, muna ɗaukan gaskiya sai mu doke barna da ita, sai barna ta mutu ta lalace ya zamanto babu ita. Fa yadmaguhu, sai ya rusar da ƙarya, fa idza huwa zahiq, sai ga ƙaryar nan ta juya a guje tana tafiya. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi wanda yake cewa haddasana wato Humaid qala haddasana Sufyan an Ibnu Abi Najih an Mujahid an Abi Ma'mar an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala dakhala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama Makkata. Annabi ya shiga garin Makka ya ci su da wannan yaƙi. Wa haulal baiti, a gefen ɗakin Ka'aba, sittuna mi'a, sittuna wa thalasu mi'a, wato nas gumaka 360 ne a cikin Makka lokacin da Annabi ya cinye Makka, duk an rusa su. Faja'ala wato ya ta'anuha, manzo Allah ya kasance yana soke waɗannan wato gumaka bi'udin fi yadihi, da wata sanda a hannunsa, sai ya tunkuɗe gunki ya ce ja alhaq, gaskiya ta zo, saboda haka barna su tafi. Wannan shine abin da Imam Bukhari ya ruwaito. A wata ruwayar daga Imam Muslim da Tirmizi da kuma Nasa'i, dukkan su daga hanyar wato shi Sufyan bin Uyayna. Haka nan kuma kamar yadda Abdurrazzaq ya ruwaito wato daga Suri daga Ibnu Abi Najihin, shi ma ya ruwaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shiga Makka a wannan lokaci, a cikin ɗakin Ka'aba akwai salasu mi'atin wa sittuna sanaman, wato akwai gumaka har 360, kuma waɗannan gumakan bauta musu ake a cikin wannan wato wannan guri. Fa amara biha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya umarni fa ukibat ala wajhiha, waɗannan gumakan duka sai aka kikkifar da su, aka kifar da su akan fiskokinsu, sai ya zamanto Allah ne kadai, gwamnatin musulunci yanzu ita ne take ja a cikin garin Makka. To wannan dalili yasa ga abubuwan da suke taimakon gwamnati ya zamanto cewa babban abin da ya kamata gwamna ya zama ko shugaban ƙasa ya yawaita yinsa a cikin ayyukansa don cin nasara. Abu na farko shine alwafa'u bil ahdi wal mawasiq, wato yayi ƙoƙari ya ga cewa ya cika alƙawura da kuma abin da ya rantsuwa a kansa zai yi shi. Wannan yana taimakon gwamnati matuƙa. Idan gwamnati ta yi rantsuwa akan abu kuma ta yi alƙawari za ta yi abu, to cin nasararta da zaman lafiyarta shine ta cika waɗannan alƙawura, domin ko al'ummarta sun manta da wannan abun, to shi Allah bai manta ba, saboda an ɗau Alƙur'ani an rataya, ko an ɗauki Bible an rataya, an yi kuma rantsuwa akan za a yi wannan aikin, kuma wannan za a yi aikin ne ba tare da son zuciya ko bambancin ƙabila ko wani abu mai kama da haka ba. Za a riƙe al'umma ne a bisa wannan alƙawari. Kuma manzon Allah ya yi magana akan wannan, ya ce yaminuka ala ma yusaddiquka sahibuka, rantsuwarka akan abin da abokin rantsuwarka ya gaskata ka ita ce rantsuwa. Misali a nan akwai waɗanda kila za su je su ɗauki gidan Alƙur'ani, babu Alƙur'anin a ciki, su cika shi kwalin da tsumma, su zo su rataya su ce sun rantse. Manzon Allah ya ce har yanzu akan Alƙur'ani kuka rantse ko da tsumma kuka sa, saboda abin da ka zo gaban mutane kai rantsuwa da shi, to shine Allah yake rubutawa. Sa a ce ka ɗauko tsummo kara ka cika gafakar Alƙur'ani, sai ka zo ka rataya wai a matsayin baka rantse da Alƙur'ani ba, don kana jin zaka yaudara ko zaka ci amana ko ba zaka cika alƙawari ba.
To a wajen Allah ka rantse da Alƙur'ani ne, saboda duk jama'ar da suka taru suke kallon kayi rantsuwa sun tabbatar da Alƙur'ani ka rantse. Don haka a gurin Allah ma da Alƙur'ani ka rantse, ko da tsummo kara ka ɗauko. Ina fata an fahimci wannan gabar. Saboda haka babu yaudara a cikin wannan al'amarin. Ko ka zo ka rantse da Alƙur'ani cikakke, ko ka ɗauko tsumma ka sa ka saka a gidan Alƙur'ani, mutane su gani su yi tsammanin Alƙur'ani ne, kai kuma a zuciyarka ba Alƙur'ani ka rantse da shi ba, wannan ba zai fitar da kai ba, domin shi Allah ya rubuta ka cikin wanda suka rantse da Alƙur'ani, kuma dole za a tambaye ka akan wannan. Abu na biyu shine al-ikhlasu fil amal. Duk aikin da gwamna zai yi ko shugaban ƙasa ko wani wanda za a bashi ofis kuma a rantsar da shi, to dole ya yi aikin dan Allah, ba wai dan wani abu ba, sai dan Allah ya ɗora masa wannan abun wajibi kuma ya sauke nauyinsa da yake kansa. Ku kuma talakawa ku yi taraka shi da addu'a, Allah ya sauƙaƙa masa aikin, ya zamanto ya samu ya yi aikin bisa yadda ya kamata. Wannan shine ake buƙata a wannan gurin ne cewa wato zai samu ya cimma nasara. Abu na uku wanda ya zamanto wanda aka zaɓe shi ya rantsuwa akan aiki ya kamata ya ɗauka shine ta'limun nas mushkila. Mulki baya rabuwa da matsaloli. Ana tafiya sai wata matsala ta afku. Wannan kuma ko a gidan mutum yana faruwa. Duk inda ka sa wasu jama'a za ka mulke su ko wani abu, to za a iya samun matsala. Shi yasa malamai suka ce to idan shugaban ƙasa ko gwamna ko wani wanda aka rantsar da shi akan wani aiki ya aikata wani abu, wato wata matsala ta faru, to ta'limun nasal mushkila, ya sanar da mutane wannan matsalar. Wannan kuma shine kenan zai samar da gwamnoni da shugabannin ƙasa da shugaban ƙasa da wasu wanda suke wasu abubuwa, idan wata matsala ta faru su rinƙa yin bayani ma al'umma lokaci lokaci. Kuma wanda ina ganin ana yin irin waɗannan al'amura, idan wani abu ya taso za a yi wa mutane bayani. Shi yasa aka ce duk matsalar da ta taso, saboda mutane su zamanto akan basira, to sai a fito a musu bayani akan abin da ake ciki. Mun ce za mu yi kaza, amma yanzu matsala kaza ta faru, ya kamata kuma ku yarda da shi, ba ƙaryatawa za a yi ta yi ba. Domin mutane idan sun an musu bayani sai su je su ɗauki wani abu na daban kuma su yi ta faɗan abubuwan da ba su kenan ba. Wannan ba haka addini yake ba. Don haka abin da ya kamata shugaban ƙasa ya yi ko gwamna kenan, idan wata matsala ta faru a ƙasa, ya yi gaggawar fitowa ya yi bayani domin al'umma su san halin da ake ciki ba tare da wasu zarge-zarge ba. Abu na huɗu wanda shi gaskiya yana da wahala a wajen waɗanda suke shugabanci a yanzu shine alwa'az wal irshad. Dole gwamna ya rinka yin wa'azi. Dole shugaban ƙasa ya fito ya rinka yi mutane wa'azi, ko da kuwa ministocinsa ne zai tara su ya musu wa'azi, ko kwamishinoninsa ya tara su ya musu wa'azi, ya gaya musu girman amana, ya gaya musu fa in an ha'inci al'umma ga abin da Allah zai. Domin manzo Allah ya ce duk wani shugaba da zai yi bayani amma a halin da yake bayani yaudarar al'ummarsa yake, to annabi ya ce faufau ba zai shiga aljanna ba wannan shugaban. Dan haka duk shugaban da zai zo ya tsaya a gaban mutane ya yaudare su, ba bayanin da yake na yaudara ne ba na gaskiya ba ne, to gobe kiyama in har ya mutu a haka, har ranar da ya mutu yaudarar mutane yake, manzo Allah ya ce ba zai shiga aljanna ba. Saboda haka dole akwai irshadi, akwai kuma wa'azi. Wannan haƙƙin shugaba ne. Kuma mun san cewa zamanin su Umar, tun ma za mu ɗauka daga kan manzo Allah, duk inda manzon Allah ya je wani gari yana shugaban ƙasa, yana shugaban al'umma, to shi yake jan sallah. Haka kuma gwamnonin su Sayyidina Umar, Umar yana shugaban ƙasa a Madina, irin su Sa'ad ibn Abi Waqqas, irin sauran gwamnoni da duk aka yi, to duk ranar da shugaban ƙasa ya shigo wannan gari, to shine mai jan sallah. Kuma idan shugaban ƙasa ya koma headquarter, to shikenan gwamna a wannan garin shine liman, shi zai shirya huɗuba, shi zai ja sallah, shi zai yi mutane wa'azi, shi zai yi mutane komai domin ya shiryar da al'umma akan daidai. Wannan wajibin su ne su ma su yi, saboda al'amru bil ma'ruf ba akan malamai kawai ya tsaya ba. Dan haka za mu fara ganin watakila a wannan zubin mai yiwuwa gwamnoni za su fara jan sallah a masallaci watakila da huɗu gobe. Watakila. Abu na biyar, Da ya zama aikin shugaba ne shine at-ta'ani wat tadarruj. Dukkan abin da gwamna zai yi, yayi taka tsantsan. Duk abin da shugaban ƙasa zai yi, yayi taka tsantsan, kuma ya rinka samun nutsuwa. Ba a gaggawa a cikin sha'anin mulki. A tsaya a tantance abu kafin a fito da shi saboda gudun nadama. A tsaya a yi abin da duk ya kamata, ba a gaggawa wajen zartar da al'amura. Sai an tattauna, sai an kalli al'amari ƙarshensa da farkonsa. Idan wannan abun muna son mu yi shi, amma idan mun yi shi zai jawo ma al'umma matsala, to ba za mu yi shi ba. Saboda abin da dama mulkin na al'umma ne, kuma al'umma ake son a tausaya mata, bai kamata a saka ta cikin wata fitina ba. Wannan yana daga cikin abin da shugabanni ya kamata su kula da shi, nutsuwa da tantance al'amura. Kuma wannan baya samuwa sai an samu masu shawara, masu dogon tunani, waɗanda za su rinka hango al'amura cewa ƙarshen al'amari mai zai faru. Misali, ko za a saka ma al'umma wata doka, ko kuma za a sa wani abu na wanda zai sa a rinka cajar wani abu, ko kuma wani abu da za a sa na amfanin al'umma ne, amma abun ga yadda yake, ga yadda yake, to a yi dogon nazari a kansa ƙwarai kafin a sake shi, saboda al'umma tana da buƙatar samun walwala cikin al'amura. Kuma wannan shi yake hana gwamnati ta zamanto tana nadama a cikin abubuwan da take aikatawa. Abu na shida wanda ya kamata shugaba ya zamanto, shugaban ƙasa ne ko gwamna ko kuma duk wanda ya zamanto cewa wato an rantsar da shi, ya zamanto yana da si'atu sadr wal hikima. Musulunci ya kawo wannan saboda shugaba ya zamanto yana da buɗaɗɗen ƙirji, ma'ana bai da 'yar ƙaramar zuciya ta yadda zai yi ta faɗa da mutane. Dole ya buɗe ƙirjinsa, mai gaya masa ya gaya masa abin da ya masa daɗi ya ji, abin da bai masa daɗi ba ya rinka haƙuri, ya buɗe ƙirjinsa, kowa ya kawo shawararsa. Ba wai kawai shi in ya tsaya akan ra'ayinsa shikenan ya tsaya akan ra'ayi ba. Ra'ayinka kai kaɗai ba zai iya kai ka ko ina ba, saboda akwai miliyoyin mutane a ƙarƙashin ka. Akwai waɗanda sun fi ka hankali, akwai waɗanda sun fi ka dogon tunani, akwai wanda sun fi ka ilimi, akwai wanda kuma sun fi ka hikimar al'amura. Sannan dole ka zamanto mai buɗaɗɗen ƙirji, wadda zai zama ba mai saurin fushi ba, ba mai zuciya ba, ba mai abubuwa munana wanda za su zamanto kawai sai su tsuki al'amari, zamanto kowa ya shiga cikin tsanani. To wannan ba hali ne na shugabanci ba. Sannan kuma a ƙarƙashin wannan dole shugaba ya zamanto mai hikima. A hikima wata aba ce, har ma Allah ya yi magana ta cewa man yutal hikima faqad utiya khairan kathira. Wanda Allah ya bashi hikima ya bashi alheri mai yawan gaske. Daga cikin hikima shine saka abu a inda ya dace. Duk wanda zaka naɗa shi muƙami ya zama ya dace da gurin. Duk inda ka tura wani ya zamanto ya dace da gurin. Kuma kafin ka tura wa mutane abu ko wani mutum, ya kamata ka kalli mutanen, ka kalli mutumin da zaka tura da irin al'adunsa da irin kuma yadda zai zauna da mutane. Ba wai kawai misali kawai ka samu wata anguwa ba sa shiri da mutum, kawai sai ka ɗauke shi ka bashi appointment, kuma ya je ya ta gaba da mutane, ita kanta gwamnatin ya jawo mata baƙin jini, mutane su ƙi karɓanta. Duk waɗannan abubuwan suna ta faruwa saboda wanda ka tura ba a ƙaunar sama a gurin. Asali ma ya cici mutuncin mutane ne, wataƙila shi ba mutumin kirki ba ne, wataƙila ma dai dama can mutane suna jin haushinsa, kuma yanzu ka ɗauko shi ka zo ka haɗa shi da mutane, gwamnatin ka ba za ta ci nasara ba ta wannan gurin. Don haka dole za a samu matsala. To dole ka zamanto mai hikima wajen saka abubuwan da za ka saka. Wannan shine ake da buƙata. Kuma muna ganin waɗannan abubuwa za su taimaki gwamnati inda za ta buɗe ƙirjinta, domin galibi yawanci in an gaya wa mutane, shi ɗan siyasa ko wani abu, in ka gaya masa abu sai ya ɗauke ka wai kai ɗan adawa ne, duk alherin da ka zo da shi kuma. Wannan kuma abu ne wanda zai taimaki al'umma iyaka da su karan kansu masu jagoranci. Abu na bakwai shi da ijtina buddik. A dole shugaba ya nesanci ƙuntatawa mutane, domin zuciya ba ta zama inda ake ƙuntata mata. Waɗannan al'ummar yanzu da suka taru a nan suke jin wannan karatun, watakila da zagin su ake, ba mai dawowa gobe, ba mai dawowa. Amma kowa ya fahimci cewa yana samun wani abu amfani, don haka zuciyarsa tana Allah Allah lokacin yayi. Wani ma cewa yake kada a tashi sai da safe. To saboda kawai abin bai samu kunci ba, amma inda kuntata masa ake yi to ba zai iya zama ba. Saboda haka dole shugabanci, ko shugaban ƙasa ko gwamna ko wani wanda ya rantse aka bashi ofis, Dole ya zamanto ya nesanci ƙuntatawa mutane a cikin harkokinsu, domin matsa ma al'umma yana sa a washe ka, yana sa a ƙi bin umarninka, yana kawo bore, yana kawo tashin hankali, yana jawo zanga-zanga. Duk waɗannan abubuwan suna iya faruwa a cikin ƙuntata ma al'umma. Saboda haka shi yasa shugabanci dole ya kalli al'amari, kamar yadda Muawiya ne ya yi da mataimakinsa, ya ce idan ka zama mai tsanani, ni kuma sai in zama mai sauƙi. Haka shugabanci yake, idan an matsa ta can, mu kuma sai mu hura. Saboda haka in an ciza sai a hura, sai a kalli al'umma, a kalli me ta ina za a sauƙaƙa mata, ta ina za a taimaka mata, ta ina za a yassara mata wasu abubuwa, sai su zamanto cewa wato gwamnatin ta yi abin da ya kamata. Abu na tara shine ri'ayatul huquqil mustad'afin. Dole gwamna kuma dole shugaban ƙasa, dole kuma duk wanda aka naɗa shi a matsayin abin da ya kamata a naɗa shi, dole ya zamanto cewa yana kiyaye haƙƙin raunana. Haƙƙin raunana, duk waɗanda aka cuce su, to gwamnati ta yi iya bakin ƙoƙarinta ta ga cewa duk wani mai rauni da aka cuta mun bi masa kadu. Kamar yanzu misali yadda wasu abubuwa sun faru, an kashe wasu yara ko saboda abubuwan da ya faru kwanan bayan nan, wasu an abun nan ɗinsu ko ba a yi ba. To kaga iyayensu masu rauni ne, ya kamata a ce gwamnati ta bi bin diddigi sai an kamo waɗanda suka yi kisan nan, kuma sai an hukunta su saboda haƙƙin waɗancan masu rauni. Domin yanzu wanda aka kashe shi yana lahira, wanda kuma ya kisan yana duniya. To kaga idan ba a bi haƙƙinsa ba, to Allah in ya fusata sai ya halakar da gwamnatin gaba ɗaya don ta ƙi bin haƙƙin mai rauni. Kuma ina gaya muku abin da mutane ba su sani ba, mutum ɗaya idan haƙƙinsa aka tauye kuma yana da haƙƙi, in ya ja Allah ya isa, yana iya kama gwamnatin. Wannan gaskiyar magana ce. Saboda haka bin haƙƙi na raunana wani wajibi ne akan hukumomi wanda ya kamata su bi haƙƙin masu rauni domin haƙƙi ya isa ga masu su. Shi yasa lokacin da Abubakar ya zama shugaban ƙasa, ya ce yake cewa an zaɓe ni akan ku ba dan na fi ku ba, kuma ni ba ni ne mafificin ku ba, sannan zan yi iya abin da zan yi sai na ga na ƙwato haƙƙin mai rauni a hannun mai ƙarfi, sai na bawa mai rauni haƙƙinsa, saboda Allah yana son kare haƙƙoƙin raunana. Wannan dole ne. Abu na 10, ri'ayatul huquqi ghairul muslimin. A dole idan ƙasa ta haɗu da musulmai da waɗanda ba musulmai ba, to dole a tantance, a kiyaye haƙƙin waɗanda ba musulmai ba, a ba su zaman lafiya, a ba su kariya, a ba su duk abin da ya kamata a ba su, dukkan haƙƙoƙinsu, don kasancewarsu ba musulmi ba, ba za a zalunce su ba. Addini baya yarda da wannan, domin Annabi da ya je Madina ya kafa gwamnati, yarjejeniya ce ta zaman lafiya aka yi, yarjejeniya ce ta zaman haƙƙoƙi, wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rubuta ta da Yahudawan Madina da sa hannunsu da amincewa, kuma adalci ya tabbata, kuma aka zauna lafiya. Don haka dole gwamnati, in musulmi ne gwamna, ko in musulmi ne shugaban ƙasa, ko in musulmi ne gwamnatoci a waɗanda kuma ba musulmi ba, to wajibi ne sai an tsare musu haƙoƙinsu, sai an ba mu kowa haƙƙi. Musulunci ba azzalumi ba ne, baya zalunci kuma bai yarda da zalunci ba. Ko kana musulmi ko baka musulmi, bai yarda a cuce ka ba, bai yarda a danne ma haƙƙi ba. Don haka dole a kiyaye haƙƙoƙin waɗannan mutane. Abu na 11 da shugaban ƙasa ya kamata ko gwamnati ko kuma waɗanda aka ba mu ofis aka rantsar da su, aljulusu ma'an nas, su rinka zama da mutane suna sauraron koke-koken mutane. Duk waɗannan abubuwa idan an fahimce su, in dai kuna sauraro na da kunnen basira, kun san za su taimaki gwamnati iyaka. Wannan ita ce gaskiyar magana. Saboda haka a rinka zama da mutane ana sauraron koke-kokensu, me ya faru, menene kuke ciki, yaya abubuwa, time to time a rinka gayyato mutane ana ba su dama suna faɗan koke-koke, domin shi shugaba ba komai yake iya ji ba, ba kuma dole ne waɗanda suke kewaye da shi su gaya masa gaskiya ba. Domin yawanci sai ka samu ko an naɗa kwamishinoni su zama 'yan baranda, ko kuma an naɗa ministoci su zama to 'yan baranda, irin wai kiɗan ka na jiyo kawai shikenan, a bi sarki a sha kiɗa, a zo a ci abinci, shikenan a gaya wa mutane ƙarya. Mutane suna cikin wahala, kana kwamishina ka rinka cewa kowa ya bi kuma kowa ya gane kuma kowa yana addu'ar alheri, kuma ƙarya kake don munafurci, ba da irin ka ake ba. A rinka gayyato mutane da kansu, gwamna ya rinka zama da su ko shugaban ƙasa ya rinka zama yana jin koke-koke. Amma galibin wizara Waɗanda ake sa su wazirai ko kwamishinoni ko ministoci sai su ƙi kaiwa gaskiyar halin da ake ciki. Gari ya yi zafi, an washi gwamna, an washi shugaban ƙasa, an faffaɗi abubuwa, amma shi idan ya zo cewa zai komai kiliya, ƙarya yake kuma. To irin waɗannan ba a amfani da su a gwamnatance. Ka yi watsi da su kawai, ka bar shi a ofis ɗinsa, ka kira al'umma ka ji ta bakinsu. Za ka ji abubuwa yadda suke, kuma a wannan ne za ka samu daman gyara. Idan da gwamnatoci za su ɗauki waɗannan irin abubuwa, to da za su samu daidaitawa da al'ummarsu. Galibi wasu ne ake samu sai su zamanto hijabi, su zamanto kamar duwatsu a bakin ofishin gwamna ko a bakin ofishin shugaban ƙasa, su hana mutanen kirki su ga shugaban ƙasa, su hana mutanen kirki su ga gwamna, su hana duk mutanen da za su gaya ma gwamna ɗin gaskiya, sun zama duwatsu. Irin su ne Allah yake cewa zan tafiyar da waɗannan duwatsun nan gaba kaɗan, ire-iren su. Saboda haka dole ya zamanto cewa a rinka sauraron mutane, ana zama da su domin samun al'amura. Na 12 shine husnul ma'ashara ma'an nas. Shugaban ƙasa ko gwamna ko wanda aka bashi ofis ya zamanto yana kyakkyawar mu'amala da mutane, wato zamantakewa mai kyau. Duk wani ɗan sanda da ya kuskure ma mutum bulala kawai dan an zo gwamna ya zo taro kai ma wani bulala, to gwamna ya sa a riƙe wannan ɗan sandan, don me ka dake shi? Wannan shine zai sa mutane su ji cewa za su iya raɓan gwamna kuma za su iya zuwa kusa da shi. Amma ba wai kawai dan gwamnanmu ya zo mun zaɓe shi mun yi komai, kai kawai ɗan sanda ka gyara gashin bakinka ka ja bindiga kuma ka rinka tafkar mu da bulala kuma an ƙyale ka. Mu ba bayi ba ne. Saboda haka dole a yi husnul ma'ashara, a rinka zama da mutane. Ina jin Abdulmalik ne kowa ne daga cikin magabata, a wata rana ya ciko jaka da kuɗi ya zo masallaci aka yi sallah, sai kawai masu tsaronsa suka fara cewa kar kowa ya zo kaza da ce a duk abar kowa ya zo. Mutane suka yi layi, ya rinka raba musu kuɗi, sai gashi kawai harshe yana ɗagawa, addu'a ake masa ana cewa Allah ya shayar da kai ruwan alkausara. Talakawa kenan, kowa ya samu abin da yake so, an yi mu'amala da shi, sai cewa suke Allah ya shayar da kai ruwan alkausara, Allah ya shayar da kai ruwan alkausara. Yace eh, ya ce da na biya muku zan samu wannan addu'a ce? Da kun daddaki mutane kun kore su zan samu waɗannan addu'o'in ne? Ai ba zan samu ba. Shi yasa wasu za ka ga muƙarrabai su suke jawo ma gwamnatoci baƙin jini, su ɗora su akan abin da ba shi kenan ba. Saboda haka gwamnati sai ta sa idanu, waɗanda suke zaɓaɓɓu sai sun sa idanu kuma sai sun yi lura cikin tafiyar da al'umma. Abu na 13 shine na ƙarshe wadda gwamnati ya kamata ta tsaru a kai, ko gwamna ko shugaban ƙasa ko wanda aka ba shi ofis, shine takfifu alar ra'iyya. Dukkan yadda za a yi shugaban ƙasa ko gwamna ko wani wadda aka zaɓe shi aka sa shi a ofis aka rantsar da shi, ya ɗauki ƙa'idar sauƙaƙa al'amuran mutane. Duk abin da zai kawo ma al'umma tsanani ya cire shi daga cikin tsarinsa. Duk abin da zai kawo ma al'umma sauƙi, su samu sauƙi a rayuwa, to ya biye musu. Wannan shine siffar manzo Allah, azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana masa nauyi abin da zai wahalar da al'umma. Annabi ko fushi bai iya ba. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam fadu min hawlik. Da ka zamanto mai kakkausar zuciya, mai saba musu, mai ci musu mutunci, mai wulaƙanta su, da duk watsewa za su yi daga gefen ka, ba za su zauna tare da kai ba. Shi yasa ake son ya zamanto takfif, akwai sauƙaƙawa a cikin al'amarin mutane. Allah ya ce ma annabi ra'ufun ne, sifa ce, ya ce kai mai rangwame ne, mai tausayi ne, ka zamanto dukkan yadda za a yi ya sauƙaƙa ma al'umma. Annabi ko sallah yake a matsayinsa na shugaban ƙasa yana jan sallah, yakan rage jan doguwar sura, musamman idan ya ji yaro yana kuka. Shi yasa ma ya ce wa limamai, kowane limami dan ya tausaya ma al'umma ya sani mutum uku ne a bayansa idan ana sallah. Akwai marar lafiya a ciki, akwai mai son a gama sallah yana da uzuri zai tafi, an gane ko? Akwai kuma waɗanda suke ba su da lafiya suna da uzuri. Duka waɗannan sai an kula da su don tausayin annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa dole gwamnoni da shugabannin ƙasa su zamanto masu tausayi. Waɗannan su ne abubuwa da ya kamata, wato da su ake kafa gwamnati kuma da su ake mulkan al'umma. Kuna ganin waɗannan abubuwa inda kowane gwamna a ƙasar nan zai ɗauke su guda 13 ya sa su a gaba, ai ina jin ba wai ta zarce ba, sai dai a ce ta mutu. Ko ba gaskiya ba?
Na'am. Ai ba sai ya fito yana neman ƙuri'ar mutane ba. Duk wanda ya siffantu da wannan siffa a cikin gwamnatinsa, na rantse da Allah mutane mara masa baya za su. Ko shakku ba na yi wallahi. Wannan ita ce gaskiyar magana. Saboda haka shi yasa musulunci yake da tsari. Shi yasa nace a daina kallon musulunci kamar wani bagidajen addini. Addini ne wayayye wanda yake ba mu kowane irin mutum hurriya da damarsa. To sai abin da yake kada gwamnati. Ko da gwamnati ta ci zaɓe za ta iya faɗuwa saboda in ta tattara waɗannan abubuwa. Dan laifuffuka ne su, kuma aibi ne wanda al'umma ba ta son sa, kuma Allah baya son waɗannan abubuwa. Saboda haka a nan ma gwamnatoci su kiyaye da waɗannan abubuwa, domin yana sa shugaban ƙasa ya faɗi, gwamna a jihar shi ya faɗi, wani mai ofis shi ma ya faɗi idan aka ɗauki wannan. Kuma ko da bai faɗi ba yana kai, to ba zai yi mutunci ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Abu na farko shine az-zulmu, zalunci. Baya kaiwa kowa wani gu sai dai ya rusa shi. Duk wanda ya sa a gabansa yana shugaban ƙasa ko yana gwamna ko an bashi ofis, amma zai zalunci al'umma akan amanar da aka bashi, to kada ya ɗauka cewa zai iya samun miƙewa, Allah zai iya rusa shi da wannan zalunci. Da wannan ne malamai suke cewa mulki yana iya tabbatuwa da adalci ko ga mutum musulmi ko ga wanda ba musulmi ba, amma baya iya tabbatuwa da zalunci. Wannan shine gaskiyar magana. Na uku shine, ai na biyu shine algish. Duk shugaban da ya zamanto yana da gishu, misali zai iya ba da kwangila ta miliyan 1 ko miliyan 2 ko fiye da haka, amma a ciki ya cusa kamishinsa sama da kuɗin da ya bayar na kwangila, ya yi gishu. Shi ma Allah ba zai ƙyale shi ba, domin zai tona asiri nan gaba. Ko bayan an sauka sai Allah ya tona wannan fitinar. Shi yasa ake son dukkan shugaba ya zamanto bai da gishu. Aikin da ka bayar ya zamanto haƙiƙa ne, ba wani kamisho, ba wani percentage da za a baka, ya zamanto aikin na haƙiƙa da kuɗin al'umma. Saboda kai ma leburan al'umma ne, ana biyan ka albashi, kana gwamna ko kana shugaban ƙasa, kana da albashi ƙayyadadde. Don haka babu dama kai kuɗi da kuɗin mutane, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Idan ka saka wannan, to za ka mutu kana yaudarar al'umma, kana gishu. Kuma manzo Allah ya ce duk mai mulkin da ya mutu yana gishu akan mutane, to babu shakka ba zai shiga aljanna ba ranar tashin alkiyama. Hasali ma annabi cewa man gashana fa laysa minna. Abu na uku shine albaghyu, zalunci ta hanyar dukan mutane, ta hanyar ƙwace musu kaya, ta hanyar hantararsu. Bagayu kenan, shine a danne ka da ƙarfin tsiya a zalunce ka. Idan mulki ya ɗauki wannan, saboda ƙarfinsa yana da kowa, zai iya sa a ɗaure ka, zai iya sa a kama ka, zai iya ƙwace ma kaya, zai iya maka duk abin da zai yi, to ya jira Allah ba zai bar shi ba, wannan mulkin zai iya faɗuwa. Abu na huɗu shine ƙarun nas, rinjayar mutane da dokokin ƙarya. A ƙago wasu abubuwa na ƙarya sai a rinjayi mutane don a ci kuɗinsu. Wannan shi ma nau'i ne wanda Allah zai rinjaye ka kuma zai kada kai. Abu na biyar da zai cutar da kowace irin gwamnati idan ta ɗauka ma kanta waɗannan abubuwa, adamu ƙabulin nasiha. Idan an mata nasiha ba za ta karɓa ba. To ko shugaban ƙasa ko gwamna ko wani wanda aka bashi wani ofis, in an masa nasiha ba zai karɓa ba, to ka jira lokacin faɗuwarsa, shi ma zai faɗi. Zai zamanto ba zai zama karɓaɓɓe ba, ba zai zamanto mai daraja ba, mai mutuntaka ba a idon mutane. Don haka dole ka karɓi nasihar masu nasiha. In an maka umarni an gaya ma gaskiya, ka yarda da wannan abun ɗin, shine zai taimake ka. Abu na shida shine adamun ra'afati war rahama, rashin tausayi da rangwame. Idan shugabanci ya zama bai da tausayi, bai da rahama, bai da rangwame, bai da afuwa, kawai duk abin da ya sa a gaba ba zai ji tausayin al'umma ba, bai da arra'afa, ita ce tausayawa da rangwame, bai da shi, to wannan zukata kaɗai sun isa su kore shi, kuma addu'o'in mutane da munanan maganganu sun isa su shirya masa, su zame masa wata musiba ta daban. Abu na bakwai shine waso kasratul fitan. Haka kawai sai a rinka kawo muku fitintunu iri daban-daban. Mai mulki ya zamanto yau ya fito da wannan fitinar, gobe ya fito da waccan fitinar, ta can ya fitini mutane, can ma ya musu kaza. To wannan shi ma yana sa mulki ya rushe. Abu na takwas shine alkazib. Shugaba ya zamanto maƙaryaci.
Ya fito yawa mutane ƙarya, ya yi bayanan ƙarya, ya rubuta ƙarya, ya tura ƙarya, ya yi abin da ba su kenan ba. Wannan ma yana sa gwamnati ta rushe. Abu na tara shine alkhiyanatu bainar ra'iya, ha'inci a tsakanin waɗanda yake mulka, ya rinka ha'intar su ta wasu al'amura. Kila akai wasu complain, ga masu laifi ga masu gaskiya, ya bi bayan marasa gaskiya ya bar masu gaskiya. Wannan ha'inci ne. Ko kuma a ba da kwangila a yi ƙarya. Misali yanzu a ce za a tona, misali a ce za a yi wa mutane ruwa ko wani abu, kawai a zo a yaudari mutane a saka wasu abubuwa, duk a zo a jiƙa guri, a ga ruwa fa yana zuba amma gobe babu ruwan. Wannan ha'inci ne, khiyana ce, ba za a wanye lafiya ba, Allah ba zai yarda da irin wannan ba. Ko kuma a ƙi ba da ingantaccen aiki, an yi aikin amma ba ingantacce ba, kuma an ci kuɗi na ingantacce, wannan shi ma ha'inci ne. Ita ma irin wannan idan ana yin sa to a jira lokacin rushewa. Sa'an nan abu na 10, man'un nasi huquqahum, hana mutane haƙƙinsu, ko ma'aikata su yi aiki a ƙibiyansu, ko kuma wani ɗan kwangila ya yi aiki a ƙibiyansa, ko wani wanda yake da haƙƙi a ƙibiyansa. To idan haƙƙoƙi suka taru suka taru suka taru, to sai Allah ya fara taimakon waɗanda haƙƙoƙin nasu ya aka riƙe, sai kuma wanda ya riƙe Allah ya ƙi taimakonsa. So daga nan mulki zai iya faɗuwa, gwamnati za ta rushe, saboda akwai masu haƙƙi kuma ba su samu haƙƙinsa ba. Wannan yana sa a samu illoli iri daban-daban. Abu na 11 shine intisharul khiyana wal ghish, wato yaɗuwar ha'inci. A ce da shugaban ƙasa da ministoci ko da gwamna da kwamishinoni da 'yan majalisu su zamanto sun haɗe baki kawai suna cutan talakawa ne, suna ha'intar talaka ne. Wannan ya fito ya gaya ma talakawa maganar banza, wannan ma ya fito ya gaya ma talakawa magana mai daɗi amma ƙarya ne. Sun haɗe baki suna cutar al'umma. Ko shugaban ƙasa ya haɗa baki da ministoci da ma'aikatan shari'a, a fito a faɗi magana ba gaskiya ba, a yi ta yaudarar mutane, kuma abin ya kasa afkuwa. To gwamnatin ta jira, Allah zai rusa ta, domin zalunci baya ɗorewa. Waɗannan abubuwa su ne abubuwan da suka fi rusa gwamnati. Sannan abinda na ƙarshe shine na 12, shine wato kama mutane da ɗaɗɗaure su ba tare da haƙƙi ba. Akwai masu mulki da suke irin wannan, ai a kama mutane a rinka ɗaure su ko don wata barazana ko don wani abu kawai, ko don a ba su tsoro ko wani abu, a rinka kama mutane babu gaira babu dalili, kawai a je a rinka tsare su, sai an gama abin da za a yi sannan a sako su. To irin wannan Allah baya bari, domin ana zaluntar mutane ne. Saboda haka waɗannan nasihu ne a ƙarƙashin hadisin manzon Allah da muka karanta tun shekaran jiyan can, wanda yake bayani akan cewa wanda duk Allah ya bashi mulki to ya bashi hanya ta shiga aljanna, sai dai idan ya fanɗare, sai dai idan ya ƙi. Kuma idan da zai tsaya ya adalci, to talakawa ma sai dai su roƙe shi ya yi musu addu'a, saboda Allah yana amsa addu'ar shugaban da ya tsaya tsayuwar daka akan al'ummarsa, domin shi ne yake ɗauke da nauyi. To sai Allah ya lamunce masa in yi addu'a wato za a amsa. Kuma ranar alƙiyama ana tsammanin za a saka shi a aljanna ba tare ma da wani hisabi ba, saboda ya tsaya ya yi adalci, domin nauyin da yake kansa. Babban abin da za mu rufe da shi shine lalle ne mu talakawa da ake mulki a kanmu mu tabbata mutanen nan mun saka su cikin addu'o'inmu, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya gyara su kuma ya riko da hannayensu, ya taimake su bisa tafiyar da waɗannan abubuwa, domin 'yan uwanmu ne, muna da buƙatar mu zama tare da su a cikin gidan aljanna. Ba buƙata ce ta wani ya je ya fanɗare wani abun da ba shi kenan ba. Daga cikinmu suka fito, 'yan uwanmu ne, mu 'yan uwansu ne. Saboda haka dole mu tsaya mu taya su, mu saka su cikin addu'o'i, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu jagora, ya riko da hannayensu, ya ba su daman yin adalci, ya kuma tausaya musu, ya yassara musu al'amura, domin Allah ya sauƙaƙa maka sai ga ka tafi cikin sauƙi. Wannan shine fatar da muke da shi. Muna da lokaci ko? So lokacin mu ya ƙure, saboda haka wannan ayar ta isar da saƙonni iri daban-daban, yadda annabi ya kafa gwamnati a cikin garin Makka da kuma yadda adalci ya tabbata, kuma har yanzu kuna ganin yadda adalcin yake tafiya, har yanzu ana ɗosana Daga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi. Muna roƙon Allah ya kyautata halayyar mu, ya kyautata halayyar masu mulki akan mu, ya ba su daman yin adalci, ya taimake su, ya musu jagora, ya tsare mu, ya tsare su gaba ɗaya, ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu albarka a cikin wannan ƙasa, ya zaunar mana da lafiya. Dukkan fitintunu muna roƙon Allah ya kwantar mana da su. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, akwai wata baiwar Allah sunanta Hajiya Rabi Abubakar. Ta ce Umar Leda na Baba sai ta kawo ₦20,000. Ta ce a sa asusun marayu. Bukatunta na kai ita ma Allah ya biya mata.
To Allah Ubangiji ya biya, Allah ya saka da alheri. Waye ciyaman na kwamitin marayu? Ina kuɗin suke?
Ina gwamna ba ma.
Ka ba su can su riƙe.
Na ba ma.
Yawwa, a nemi ciyaman na kwamitin marayu. Wannan dukiya ce ta marayu, duk wanda ya taɓa kwabo a ciki Allah zai tambaye shi. Kwabo idan ka taɓa dukiyar marayu ce, domin ta ce a ba marayu. Saboda haka kada wani ya kuskura ya rawar kafa ya yi wani guri da wani kwabo. Dole marayu za a bawa, kayansu ne. Na'am.
Sai wani bawan Allah ya ba da Qur'ani guda biyu, ce ɗansa ya samu kare an gyara su biyu, yanzu ran Talata za a sake gyarawa ke kuma Allah ta wasu da Qur'ani, Allah ba shi lafiya kuma ya ji kan iyayensa.
Allah Ubangiji ya warkar da wannan yaro, Allah ya sa aikin da za a yi ya zamanto an yi a dace. Ubangiji ya warkar da shi kuma Allah ya biya buƙata.
Sai mai iyalinsa suna godiya, suna gode malam, an yi aikin yau, sannan kuma za a sake ran Talata. Sannan taimakon da aka samu a kuma ɓangaren mata an samu ₦2,850, ɓangaren maza an samu 1,200 da naira 5, kuɗin ya zama ₦3,055, sai wani ₦25,000 da wani bawan Allah ya tura da shi aka yi wannan aiki ne insha Allah.
To Allah Ubangiji ya saka wa mutane da alheri. Allah Ubangiji ya saka wa mutane da alheri kuma a ƙara ƙoƙari. Ni ma ina son a bani namban akawun ɗinsu, zan tura musu 10,000 na masu dialysis ɗin.
Wannan shi kuma ya ce yana roƙon addu'a wurin ka ne.
Su rubuta mun yanzu kafin na tashi in akwai namban akawun.
Umar, ka kawo nan ba ka.
Yawa. Na.
Ya ce yarsa yake nema addu'a malam, tana gidan mijinta amma mijin yana musguna mata, ba zaman lafiya tsakanin suke neman addu'a Allah shirya su ya daidaita su.
To a zauna mana a yi sulhu da iyayen da iyayensa. Ai matsala irin wannan ba cewa ake a yi addu'a ba, akwai abubuwan da za a ce a yi addu'a, akwai abubuwan da ba addu'a yake buƙata ba. Rikici ne ya faru, kaga mutane suna faɗa, suna ta dakuwa, sai ka koma gefe ka zare tarbi kana ya laɗifu, ko dai raba su za ka yi. A raba su ya kamata kai, ai ba wani abu ne na addu'a da za a zo a yi ta cewa ai addu'a ba. Wani shi yasa nake gaya muku wani lokacin kuna da matsala. Mutum ne ya samu saɓani, yanzu ana cewa ai addu'a, wace addu'a za a yi? A kira shi, a kira ta, ga wakilin aurenka, ga wakilinta, a zauna sai a daidaita matsala yanzu yanzu. Me ya faru? Ko ba haka ba ne? To amma kana ce mana me ta cewa ya latifu akan me? Wani irin ya latifu za mu ta cewa mu yi addu'a? Kawai a zauna a daidaita. Na'am? A zauna a daidaita shine magana kawai. Yawa, a kirawo wakilinsa, a kirawo waliyinta, ko ba haka ba? Sannan a kirawo ta, sannan a kirawo shi, sai a zauna. Kai me yasa kake kaza? Ke kuma me yasa kike masa kaza? So daga yau kar a sake kaza, kai ma kar ka sake kaza, shikenan sai a daidaita. Amma yanzu kana gaya mana mai ta addu'a, yaushe addu'a za ta je ta same su? Ga mutum yana laifi ba a hana shi laifi ba. Ku yi haƙuri, wani lokacin ni matsalata tana da ɗan yawa, shi yasa wasu suke ganin kamar ko tsanani na ne yayi yawa ko ya ne dai ban sani ba. Kaga har wasu ma cewa suke masifaffen malami ne. Wallahi malam da koro ya cika musifa, haka ake gaya mu, cewa malam da koro ya cika musifa, yana da zafi. Eh, to amma ita dai gaskiya guda ɗaya ce. Kuma wallahi kaga yanzu wannan abin da na faɗa, da gobe da safe duk za a haɗa su, kafin yamma an warware matsalar. Wallahi malam za a daidaita, to amma ba za a yi ba. Wannan shine abin da ya kamata a yi. Allah ya taimaka, Allah ya daidaita su. Na'am.
Wani rubutu ne wani bawan Allah ya yi, ya ce yana neman addu'a da shawara gare ka, ce shi ya kasance fitinan ne wajen jin maganar iyaye. Kullum sai ya sa mahaifiyarsa kuka. Daga ƙarshe dai ta mutu da fushinsa ita mahaifiyar tasa. Ya ce yanzu dai ya ajiye kayan aikinsa ya bar kalare, kuma yana ta istighfari, amma yana ta ganin abubuwa na tashin hankali da tsoro gare shi. Ya tuba ma da ya ce yana ta istighfari, yana son malam shawara za ka ba shi wanda ya kamata yi Da yake sun ya biya kuma mahaifiyarsa ko da ba ta da.
To wannan gaskiya babbar matsala ce ƙwarai da gaske, kuma shi yasa wani lokaci muke tsananta maganganu akan waɗanda duk suka zamanto ba su daidaita da iyayensu ba. Matsala ce babba. A cikin rubutunsa, ba mu muka rubuta ba, ya ambata cewa shi fitinanne ne, ya faɗi wannan kalmar. Na biyu kuma ya ce a kullum sai ya sa mahaifiyarsa kuka tana zubar da hawaye. To kaga Malam Umar, kuna raba mana hankali. Wannan abu ne wanda yake babban al'amari, kuma yanzu ta mutu da fushinsa. Kaga abubuwa guda uku kenan: ya sa ta kuka, ya fitine ta, ta mutu ba a daidaita ba. To kaga babbar matsala ce matuƙa. Sannan yanzu abu na huɗu, ya ce yana ganin musibu iri daban-daban, kuma dama dole ne, domin manzo Allah ya faɗa mutum biyu Allah yana gaggauta yi musu uquba tun ba su mutu ba: bawan da ya guje wa mai gidansa, da kuma wanda ya saba ma uwarshi ko ya saba ma babansa. Allah cewa yayi ba zan bari sai an je lahira ba, tun a nan duniya zan gana maka azaba tun a nan. Haka kuma wanda ya kyautata ma iyayensa, shi kuma Allah ya yi alkawarin zai yarda da shi, zai ba shi arziki, zai ba shi zaman lafiya. Shi yasa ake son kullum ka gama da iyaye lafiya. To yanzu ya shiga cikin fitina, kuma ta riga ta mutu, yafiya ba zai samu ba daga wajenta. Shawarar da malamai kawai suke baka shine wannan nadamar za ka ci gaba da yinta ƙwarai da gaske, wannan istighfarin za ka ci gaba da yinsa ƙwarai da gaske, wannan kukan yadda ta yi kuka kai ma sai ka yi kukan, kai ta zubar da hawayen, dole sai ka yi wannan kamar yadda ta yi. Sannan kuma suka ce ka yawaita ayyukan ibada waɗanda za ka rinƙa tura mata ladan, ka rinƙa yawanta yin sadaka. In ka samu kuɗi kai sadaka, ka ciyar da wasu mutane, ka ce ladan ba naka ba ne, nata ne. Za a rinƙa kaiwa akawun ɗinta tana kallo a lahira cewa wannan ɗan da ya sa ta kuka shi ne yake turowa da wannan ladan. To ana tsammanin ta wannan hanyar da ake gaya mata za ta haƙura a lahira ta yafe maka, wataƙila ka samu wannan sauƙin. Wannan shi ne, amma sai ka yi da gaske ƙwarai ƙwarai da gaske. Kuma idan ba ka yi wannan ba, sun ce abin da kake fuskanta, komin ibadar da ka yi, idan ba za ka zuba mata ladan ba, ba za ka bayar da lada a kai mata ba, duk ibadar da ka yi to hisabin ka zai wahalar da Ubangiji, ba kuma abin da yake wahalar da Allah. Amma an ce kai hisabin ka zai ba ma Allah wahala. Saboda me? Saboda ka yi kyawawan ayyuka, in an kalli ayyukanka ka kai ka shiga aljanna, in an kalli mahaifiyarka kuma ka kai ka shiga wuta. Ga kyakkyawan aiki, ga saba ma iyaye. Saboda haka dole kana cikin fitina, kamar yadda kace kai fitinanne ne. Amma muna roƙon Allah ya sauƙaƙe maka wannan fitina, kuma Allah ya shiryar da kai, kuma wannan nadamar da kai akwai tsammanin Allah zai gafarta maka. Shawarar mu shine lalle lalle hatta sallar nafila in kai kana iya bata ladan, hatta in ka karanta alkur'ani kana iya bata lada. Ba wai cewa aka yi dukka ba, za ka yi wata ibada ka tura mata ladan. Kamar irin wannan azumin yanzu za ka iya ba wani buɗe baki ka ce a kai mata ladan da dai sauransu. Kana iya ganin ko ƙawarta ko yatta ko wani, ka sai turmin zani ka daɗaɗa mata ta ji daɗi, ita yar uwar ko ƙanuwar uwar, sannan ka ce wannan ladan a kai ma mahaifiyarka. Ire-iren waɗannan hanyoyin su ne malamai suke baka shawara ka rinƙa yawaita su, ka rinƙa bin su, wala Allah za ka samu yafiya. Kuma muna roƙon Allah ta yafe maka tun tana can ɗin, kafin ka mutu Allah ya canza maka wannan al'amari ka samu sauƙi, tunda ka yi nadama. Kuma annadamatu tauba, annabi ya ce nadamar kama tuba ne. Don haka muna tsammanin Allah zai karɓi tuba, kuma Allah zai sabbaba yadda abubuwa za su kasance insha Allah. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da ya yafe mana dukkan mu gaba ɗaya.
Ga wani bawan Allah shi ma turo 2,000 ya ce a sa asusun marayu, wani ma ba da ₦100 a sa asusun marayu.
To babu laifi, Allah Ubangiji ya saka da alheri.
Wani ma ya
An bani number a account, zan muku transfer in Allah da idan na koma gida insha Allah. Allah Ubangiji shi kuma ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya. Za mu yi addu'a jama'a.
Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya yassara mana abubuwa, ya ba mu sauƙi a wannan ƙasar tamu, wannan ƙasar tamu, wannan jihar tamu. To ai sai ku tsaya ku rinƙa jin addu'ar, ba wai kawai ku ta yin abin da ba shi kenan ba. Ku tsaya ku saurari addu'ar. In ana addu'a ka rinƙa yin amin a sirrance, ba sai ka tada hankalin wani ba. Yawa, wannan shine. Muna tawassuli da wannan zama tare da salati ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah, muna roƙonka ya Allah ka yassara mana dukkan al'amura. Ubangiji, marasa lafiyar mu ka ba su lafiya. Wannan jiha muna roƙonka ya Allah ka tsare mana ita, ka zaunar da mu lafiya. Ƙasar mu ya Allah ka yi mata jagora, ka sauƙaƙa mata ya Allah. Allah, kada ka kama mu da abin da masu zunubi suke aikatawa. Ubangiji, ka yafe mana ya Allah. Allah, ka ji tausayin mu, ka yi mana rahama. Dukkan jami'an tsaron mu waɗanda suke aiki akan hanya da waɗanda suke aiki cikin garuruwa, muna roƙonka ya Allah ka ba su tsaro. Muna da sojoji, muna da 'yan sanda, muna da sauran wasu waɗanda suke irin Operation Hattara ko Operation Hattara. Muna musu addu'a Allah Ubangiji ya sa su rinƙa yin aikin yadda ya kamata, kuma a daina gudu a cikin gari. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da ya musu jagora, ya ba su dama, Allah ya sa su yi maganin masu aikata aikin laifuffuka, masu laifuffuka kuma Allah ya shirya su, su ma su daina laifi domin kowa ma ya huta. Muna roƙon Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin wannan jiha. Allah ya yi mu albarka. Waɗanda suka samu shugabanci, muna roƙon Allah ya musu jagora, ya riƙe hannayensu, ya yassara musu al'amura, ya taimake su akan wannan al'amari, ya musu jagora. Allah Ubangiji ka tsare mu da tsaronka, ka zaunar da mu lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.